Du'a al-istiftah, du'a al-istiftah, addu'ar buɗe sallah. Ita sallah ana fara ta, ana buɗe ta kuma ana rufe ta, ana buɗe ta kuma ana rufe ta. Malam ce Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriqi wal maghribi. Allahumma naqqini min khataayaya kama yunqqa as-thawbu al-abyadu min ad-danasi. Allahumma ighsilni min khataayaya bis-salji wal ma'i wal baradi. Zan maimaita. Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriqi wal maghribi. Allahumma naqqini min khataayaya kama yunqqa as-thawbu al-abyadu min ad-danasi. Allahumma ighsilni min khataayaya bis-salji wal ma'i wal baradi. Wannan riwayar Abu Huraira ya rawaito ta daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, tana nan cikin Sahih Bukhari, cikin Sahih Muslim. Wannan ita ce addu'ar da ake wajen buɗe sallah. Idan za a yi sallah sai an buɗe ta. Allahumma ya Ubangiji, ba'id baini wa baina khataayaya, ka nesanta tsakanina da kurakuraina. Kalmar khatayaya jam'i ne na khati'a. Abinda ake nufi da khati'a shine azzambu, zunubi. Kamar mai sallah yana cewa ya Ubangiji ka nisanta ni da aikata zunubi, ka nisanta ni da aikata zunubi. Kama ba'adta bainal mashriqi wal maghribi, kamar yadda ka nisanta tsakanin gabar da yamma. Al mashriq gabar, al maghrib yamma. Al mashriq mahudan rana, al maghrib mafadarta. Daga garaba ya grubu ne, shi yasa Bahaushe ya ce magariba. Magariba ai daga maghrib ne. Me maghrib? Mafaɗar rana. Mashriq kuma mahudarta. Ma'ana a sa kai da zunubi nisan ku ya kai tsakanin gabar da yamma. Ba wanda ya san nisan tsakanin gabar da yamma, yana da yawa. Ma'ana kada Allah ya sa ka fada cikin zunubi. Wannan mubalaga ne fil body wajen nisantar da kai da zunubi. Kuma yana ɗaukan ma'anar ya Allah ka kankare mun zunubi na, ka raba ni da zunubi kamar yadda ka raba tsakanin gabar da yamma. Ka san ba yadda za a yi gabar da yamma su haɗuwa yi. To kada ka zama kana haɗuwa da zunubi kwata-kwata a rayuwarka. Allahumma naqqini min khataayaya, ya Allah ka tsarkake ni, ka tsaftace ni. Kalmar naqqini yana nufin nazifni. Naqqini, nazifni daga annaqa'u ne. Abin da ake nufi da annaqa'u kamar annazafa, tsafta. Ya Allah ka tsaftace ni min khataayaya, da zunubaina, kama yunqqa as-sawbul abyadu min ad-danasi, kamar yadda ake tsarkake farin tufafi daga Dauda. Addanas ana nufin Dauda ko datti. Kamar yadda an wanke farin tufafi za a ganta fara kal. To ya Ubangiji ka wanke ni daga zunubi, ni ma in zama fari kal, ba da zunubi a tattare da ni. Dan adam yana da buƙatar ya samu tsarkaka daga zunubi, dan da shi ne zai samu tsarki wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Allahumma ighsilni min khataayaya, ya Allah ka wanke ni. Asa akwai bambanci tsakanin tsaftacewa da kuma wankewa. Kamar tsaftacewa ya fi matuƙa, ya fi kaiwa matuƙa, mubalaga. Ya Allah ka wanke ni daga zunubaina, laifuffukana, bisalji wal ma'i wal baradi, da kankara. Asalji ana nufin kankara, alma'u ana nufin ruwa, albaradu ana nufin raba. Duk dai abu guda ɗaya ne, amma wai mubalaga ne, kinaya ne na cewa ya Allah ka wanke ni iya wanki na wanku tatas, kare ya zama ina da sauran zunubi. Ya Allah ka tsarkake ni daga waɗannan laifuffuka ta hanyar samun gafara, shine tamhisu zunubi kenan, tsarkakewa daga zunubi. Kamar yadda ka sanya waɗannan nau'i na ruwa sababi ne na samun tsarkakar tufa ko wuri, To ni ma ka sanya su zamanto sababi ne samun tsarkaka na daga zunubi. Tabaraka wa ta'ala. Abu Huraira ya rawaito hadisi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, riwayar Imam Muslim, manzo Allah yana cewa idza tawadda al-abdul muslim aw al-mu'min, duk lokacin da bawa musulmi ko mumini yayi alwala ya wanke fuskarsa, kharaja min wajhihi kullu khati'atin nazara ilaiha bi'ainaihi, duk zunubin da ya gani da idansa, to in dai yayi alwala, to gaba ɗaya yin alwalan nan ya wanke zunubin gaba ɗaya. Ina so in tabbatar mana ne da ashe shi ruwan ma yana tsarkake mutum daga zunubi. Tun daga ruwan alwala idan ka wanke fuskar ka yana wanke ka daga zunubi, yana tsarkake ka. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma'al ma'i aw ma'a akhir qatril ma, tare da wannan ruwan ko kuma tare da digon ƙarshe. Yanzu ba ka wanke fuskar ka ba, wankin fuskar da kai ka wanke zunubin ka ne. Ba ka wanke hannu ba, wanke hannun da kai ka wanke zunubin ka ne. Ba wai ka wanke kafar ka ba, wanke kafar da kai ka wanke zunubin da ka taka jiya. Ka duba yadda Allah yake son bayi da rahama da jin kai, amma duk da haka wani sai ya mutu ya shiga wutar jahannama. Aina Allah kiyaye mu. To wannan addu'a kenan. Kun ga jama'a, ina ga yana da kyau ai mutum zai yi sallah a ce kullum ya buɗe sallarsa da wannan. Ba ta da tsawo. Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriq wal maghribi. Allahumma naqqini min khataayaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danasi. Allahumma ighsilni min khataayaya bis-thalji wal ma'i wal baradi. Shikenan sai ka fara Bismillahir rahmanir rahim, ka fara karanta Fatiha. Ko gida ne in zaka shiga sai ka sa makulli ka buɗe shi, ba karya ƙofa kake yi ba. To wanda yake yin sallah baya addu'ar buɗe sallah, kamar buge ƙofa yake kullum yana shiga. So yana da kyau mutum ya zauna don Allah addu'o'in nan ba wai mu karanta su mu ji fassarar su mu tashi mu bar su ba. Sai ka dan riƙe littafin ka duk lokacin da ka samu dama ka dan haddace ɗaya ko biyu, ɗaya ko biyu. In ka zo sallah ka fara ɗabbakawa, tana zama shikenan, tana zama shikenan.